نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Usman Ibn Affan radiyallahu an, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, wanda a yau mun ini ranar Lahadi, ranar Litinin, mun shiga daren Talata a cikin watan Jumada al'akhira, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama tana da shekara 1441, wanda yake daidai da nawa ne ga watan Fabrairu? 3 ga watan 2 suka ce, miladiya tana da shekara 2020. Wannan majalisi namu na yau, insha Allah ta'ala, za mu tattauna waɗansu matsaloli ne da suka shahi haƙoƙi na ma'aurata. A jiya mun yi bayani kan abin da ya shahi waɗansu daga cikin matsaloli wanda suke kawo tau da zaune tsaye a tsakanin ma'aurata. A yau, insha Allah ta'ala, za mu yi bayani ne game da abin da ya shahi haƙoƙin da ma'aurata suke bin junansu. Da wanne za a fara? Da haƙƙin maza ko na mata? Ha? Da nawa za a fara? Saboda malaman musulunci, abin da ya shafi ɓangaren haƙoƙin ma'aurata sun kasa su ne gida uku. Akwai haƙƙi wanda yake mushtarak baina zauji wa zauja. Akwai haƙƙin da da matar da mijin suna tarayya, tana da kaso a ciki, yana da kaso a ciki, su duka suna tarayya, suna ittifaki akan wannan haƙƙi ne. Sannan akwai haƙƙin da khasun bi zauja, akwai haƙƙin da ya keɓanci matar ne, haƙƙinta ne, cin gashinta. Kamar yadda akwai haƙƙin da khasun bil rijal, khasun bi zauj, ya keɓanci miji ne. To kasancewar mu ne muka taru a nan, mu fara sanin haƙoƙin mata kafin mu kai ga haƙoƙinmu. Haka ne ko ba haka ba? Saboda ka san nauyin da yake a kanka kafin ka nemi naka me? Naka haƙƙi. Ka bayar da naka haƙƙi kafin ka nemi wanda ba naka, bayar da wanda yake a kanka kafin ka nemi wanda yake naka ne. Mata suna da haƙƙi akan maza kamar yadda maza suke bin mata haƙoƙi. Shi yasa a cikin Alkur'ani mai girma Allah ya bayyana da wannan, yake cewa: "Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'rufi walirrijali alaihinna daraja." Mata suna da haƙoƙi akan mazansu kamar yadda su ma maza suke da haƙƙi akan matansu. Allah ya ce: "Walirrijali alaihinna daraja", sai dai maza suna da daraja da ɗaukaka akan mata. Ma'ana haƙoƙin maza akan matansu ya yi girma sama da haƙƙin mace akan mijinta. Ma'ana haƙƙin mijinta ya yi girma kenan. To, gaba ta farko da ya kamata namiji ya tabbatar a ƙwaƙwalwar shi shine irin yadda kake ganin kai ne mai gida, kana da haƙƙi akan matarka, to ita ma haka take da haƙƙi a kanka. Da yana daga cikin ɗabi'u da al'adu na jahiliya waɗanda ake tasowa da su a waɗansu ƙabilu ko waɗansu mutane daga cikin musulmai.
Akwai mazan da suke ganin cewa mata ba su da haƙƙi a kansu, da haka shi kawai abin da yake so a lokacin da yake so a yadda yake so za a yi, amma baya tunanin cewa ita matar shi tana da haƙƙi a kan shi, ko kuma gobe ranar tashin kiyama Allah zai tsayar da shi a gaban shi ya ba da amsa a kan nauyi da haƙƙoƙin matar shi a kan shi. To wannan kuskure ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi ma mutane nasiha a hadisin da Imam An-Nasa'i ya rawaito shi da Imam Al-Baihaqi da isnadi sahihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqullaha fin nisa, ku maza ku ji tsoron Allah game da haƙƙin mata, ku ji tsoron Allah cikin sha'anin mata, fa innakum akhadhtumuhunna bi amanatillah. Waɗannan matan naku an ba ku su ne, kuka riƙe su, kun karɓo su daga gidajensu ne da amanar Allah. Da haka idan aka zo ɗaurin auren za a cewa an baka akan sunna, kai ma za ka ce ka karɓa akan sunna, a ce jama'a kun shaida, su ce na'am sun shaida. Ma'ana amana ce aka baka a hannunka, ka karɓe ta ne da amanar Allah da kuma amanar manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah, kun halatta ma kawunanku al'aurarsu, kun halatta ma kanku farjin waɗannan matan bi kalimatillahi, da kalmar Allah, ta yadda an baka ita ne da me ƙarƙashin sharaɗi da kuma doka da shari'ar Allah. Wannan ne ya halatta maka ka ɗauko ta daga gidansu ka zo ka aje ta a gidanku ko a gidanka har kana biyan buƙatar ka da ita. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan ya kira mu mu maza kira wanda yake mai girma. To ya zo a wani hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, manzo Allah ya ce istausu bin nisa'i khairan fa innahunna khuliqna min dhil'in wa inna a'waja shay'in fi dhil'i a'lahu fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu wa in taraktahu lam yazal a'waja fastausu bin nisa'i khaira. Manzo Allah yake cewa ku maza ku zauna da alkhairi da matanku, ku yi ma matanku nasiha ta alkhairi, ku yi musu wasiya ta alkhairi, ma'ana ana muku wasiya ku zauna da su da alkhairi. Sannan manzo Allah ya ce ku sani wasu matan nan an halicce su ne daga haƙarƙari. Ɗaya asalinmu gaba ɗaya daga mutane biyu ne, Annabi Adam da Hawwa. To asalin ita Hawwa an halicce ta ne daga haƙarƙarin Annabi Adam. Wannan shine asalin halittar mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi karkatar abu daga cikin haƙarƙari, ƙashin awaza, shine saman shi. Za ga ƙashin awaza lankwashe yake haka. To lankwasar ma sama ɗin ya yi lankwasa sama da ko'ina. To idan aka baka ƙashin awaza aka ce ga ya lankwasashe ne, sai ka ce to kai kuma za ka miƙe shi ya tsaya zar, wannan lankwasar ta gushe. Allah ce to babu gushe ku za ka kare shi. Idan kuma ka ce za ka bar shi ba za ka miƙe shi ba ya tsayu, to kullum yana nan mai a lankwashen shi. Ma'anar wannan magana shi ne mace yadda Allah ya ɗabi'antar da ita halitta ce mai rauni, halitta ce wadda take da kasawa, halitta ce wadda take da wani nau'i na karkata. To ko dai ka ce za ka miƙar da karkatar ta ta dawo 100% kamar mala'ika, ko kuma ta zamanto ba ta kuskure kamar annabawa, to babu ko shakku za ka karya ta. Me ma'anar karyawar shi ne za a waye gari ka sake ta ta je gidansu. Idan kuma ka barta a lankwashen, to haka za ta yi ta zama da lankwasarta. Ko dai ka zauna da ita a haka ka ji daɗinta a haka ɗin, ko kuma ka ce sai ka miƙe ta sai ka karye ta. Kuma ƙasar ɗin shine kariyar shine talaquha, shine a waye gari ka sake ta. To waɗannan nassoshi suna nuna mana cewa mata suna da haƙƙi akan maza, kuma Allah madaukakin sarki ya mana umarni, ya mana wasiya da kula da haƙƙin mata.
Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza su ne ke da jagoranci da tsayuwa akan mata. Wannan nasi ne wanda baya ɗaukar wani tawili. Namiji shine jagoran mai jagoran mace. To idan kana so ka fahimci wannan ayar da kyau, ɗauki misalin shugaban ƙasa da talakawa ne. Kaga ai shugaba shine jagoran talakawa ai ko? To ka san da idan aka baka jagorancin mutane, nauyi ne aka dora ma. Aka ne ko ba haka ba? Amana ce mai nauyi aka ɗauko aka ɗora akan me? Akan wuyanka. Abu na farko da yake akan ka, ka ji tsoron Allah, ka kula da wannan haƙƙi da wannan amanar da aka baka. Sannan kuma cikin jagorancin wannan amanar da ke a hannunka, kana buƙatar ababe guda biyu. Na farko, kana buƙatar adalci bayan yin tsoron Allah. Na biyu, kana buƙatar tausayi da rahama. Duk mutumin da ya jagoranci al'umma baya da waɗannan ababe guda uku, sai ya ci amanarsu. In baya da jin tsoron Allah, sannan baya da adalci, sannan kuma baya da tausayi, to wannan tarbiyyar ko wannan amanar da aka bashi zai ci amanar ta, ba zai ainihin kula da ita ba. To irin wannan misalin na shugaba, ka kwatanta shi akan matarka da Allah ya baka a amanar ta a hannunka. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-rajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Namiji makiyayi ne a gidan shi, kuma Allah zai mai tambaya kan wannan kiyon da ya bashi. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, maza su ne ke jagorancin mata. To idan kana jagorantar mutum, dole sai ka zama to kana tausayin shi, kana mai adalci, kana taka tsantsan, kana jin tsoron Allah. Kada ka zo ka ci amanar wannan haƙƙin da aka baka, kada ka ci amanar wannan amanar da Allah ya saka a hannunka. Fa'ida ce, hadisi ya Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani bawan Allah da Allah zai bashi kiyon waɗansu mutane. Kaga mai gida ai kiyon gidan shi yake, mata tana kiyo a gidan mijinta, shugaba yana kiyon al'ummar shi ne. Manzo Allah ya ce sai ka mutu kana mai cin amanar wannan kiyon da Allah ya baka, to illa harrama Allah alaihi aljanna, sai Allah ya haramta ma shiga aljanna. To wannan shine ma'anar me? Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. To haƙƙi na farko wanda matarka ke binka shine almahu, ka biya ta sadakinta. Wannan mugunyar fassara da aka samu a shekarun baya da suka wuce a wajen waɗansu daga cikin malamai, cewa akan iya ɗaukar mace a ba da ta sadaka, mace ta yi ƙarfin a yi sadakar ta. Ba a sadakar mace, haramun ne a yi sadakar mace. Don Allah ya nassanta cikin Ƙur'ani cewa mace idan za a aure ta tana da haƙƙin sadaki. Wa atun nisa'a saduqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Allah ya ce ku baiwa mata haƙƙinsu na sadaki a bisa kan jin daɗin ran, ba sai an yi rikici da kai ba. Ka ba da shi cikin daɗin rai, ka ba da shi a matsayin haƙƙi zuwa gare ta. Idan ta ce ta yi ma afuwa kan wani abu daga cikin sadakin, wannan ya halatta. Amma a ce an yi aure kyauta ba sadaki, wannan cin amanar mace ne. Da haka wancan hadisin da ake ma kuskuren fassara a ce wa sadaqatin jariya da sadakar budurwa, wannan fassara ce ta kuskure. Abinda annabi ke nufi da wa sadaqatin jariya ita ce sadaka mai gudana, ba wai sadakar budurwa ba. To dan haka haƙƙi na farko wanda matarka take binka shine ka bata sadakinta. Da za ka auri mace baka bata sadakinta ba, misali an ɗaura aure kawai ka ce kana son wance, sai mahaifinta ya jiya ya ce wane, na ji an ce ai kana son wance. Ya ce wallahi baba haka ne, tabbas kana son ta, eh, kana son ta, eh. Sai ga waɗansu mutane biyu a zaune, ya ce kai da wane da wane ku zama shaidu na bashi aurenta. Sai ya ce na karɓa, shikenan auren ya ɗauru. Daga nan sai a watse, shikenan. To kaga nan ba ya zancen sadaki ba.
To yanzu a nan idan aka zo bayani kan sadaki, sai aka ce ba da kaza, sai ya ce a'a. To abin da za a lura a nan, sai a bata sadaqul misli, sadakin tsaraikunta, sai a dubi darajarta da kimarta. Irin wannan budurwar a unguwarsu ko a danginsu nawa ake auren irinta? To sai ka ba da wannan. In kuma ka bayar da abin da ya yi wannan, to wannan kyautatawa ne. Mun fahimci wannan? Ko kuma shi uban yarinyar ya ce zai biya maka sadaki. Mun fahimta? Amma dai a ce an baka mata ungus ba sadaki ba komai, sadaki haƙƙinta ne, dole a bata abunta. Mun fahimci wannan? Saboda haka ko da mutum ya mutu aka zo binciken bashi, sai aka ga bai ƙarasa biyan sadakin matar shi ba, to kahin a raba gado a cire ma matar ragowar sadakin da take bi ne, don bashi ne akan wuya ne. Ka san waɗansu daga cikin maza suna da wani mutum gani yake in ya ci kuɗin matar shi ya ci halal. Ha? Irin wata ran gari ya ɗanyi zafi ka ce da Allah aro min jikka 5, ramta min jikka 50, ramta min jikka 100. To wannan bashi ne. Tana da yanci idan ka mutu ta ce bata yaye ba, a biya ta kuɗinta. Sai a ɗebe kuɗinta, haƙƙinta ne, sannan sai a yi zancen rabon gado. Mun fahimci wannan? To wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin da a nan wajajen ana samun matsala a kai. Sai a zo a zauna a ce za a ɗaura aure, sai liman ya tambaya sadaki nawa ne? Sai a ce an sa jikka 400 ko 500. To an biya ko akwai bashi? Sai a ce an ka jikka 10 ko an ka jikka 40 ko an biya 50. Ina saura? Sai a ce nan zuwa kwana 40. Wannan kwana 40 watakila sai an busa ƙaho ba su yi ba, har a yayyafa, har a yi jikoki, har ya saki matar ma tana bin shi sauran sadaki. Duk wannan yana daga cikin me? Yana daga cikin zaluncin da ake ma mata, wanda wajibi ne a tuba a daina wannan zalunci ne. To yana daga cikin haƙoƙi, wannan haƙƙi na farko kenan. Haƙƙi na biyu daga cikin haƙoƙin mace akan mijinta shine al'ishratu bil ma'ruf. Ka yi mu'amala da ita kyaukyawa. Yadda ba ka son ta ɓata ma rai, to kai ma kar ka ɓata mata da rai. Yadda kake so ta faranta ma, kai ma ka faranta mata. Yadda kake so ta kyautata ma, to kai ma sai ka ainihin ka kyautata mata. Saboda kyautata ma iyali, Allah madaukakin sarki ya yi umarni da shi a cikin Alkur'ani mai girma. Annabi sallallahu alaihi, Allah madaukakin sarki yake cewa, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Ku zauna da matanku, ku yi mu'amala da su mu'amala kyaukyawa. Ka dubi Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi yakan kyautata ma iyalin shi, saboda Annabi ya ba da labarin cewa khairukum khairukum li ahli, zaɓaɓɓen mutum daga cikinku, mutumin kirki daga cikinku shine zaɓaɓɓe na kirki a wajen iyali ne. Da haka idan ana neman shaidu a kanka na cewa kai mutumin kirki ne ko mutumin banza, to yana daga cikin wanda za su ba da shaidun nagartarka a kanka iyalinka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam za ga yana kyautata ma iyalin shi, kuma yayi mana umarni da wannan. Haramun ne ka musguna ma mace, kamar irin yadda mutanen jahiliya suke. Kun san kafin zuwan musulunci mace ba ta da haƙƙi. Ko da ta rayu ma, a barta ta rayu ma, zuwan ta duniya ma mutanen jahiliya ganin suke matsala ce. Da haka waɗansu ko su kashe ta, su binne ta da ranta, ko kuma su barta ta rayu amma a dinga musguna mata. Idan mijinta ya mutu, yadda ake gadon dukiya haka ake gaje ta. Ko kuma idan ɗan uwanta ya mutu, ba a bata gado. Duk wannan yana daga cikin me? Ɗabi'un mutanen jahiliya. Mace ba ta da haƙƙi, ba a girmama ta, ba a kimanta ta, ba a kyautata mata, ba a kula da ita, ba a gaya mata kalma mai daɗi da sauransu. To wannan duka yana daga cikin ababen da shari'a ta ɗora akan namiji, ya yi mu'amala da matar shi mu'amala wadda take kyaukyawa. Kamar yadda yana daga cikin haƙoƙin da mace take bin mijinta, alqistu wal adlu bainahunna. Wannan wanda yake da sama da me? Sama da mace ɗaya. Idan kana son kai auren mace sama da ɗaya, akwai sharuɗa guda biyu. Duk wanda bai cika waɗannan sharuɗan ba, bai halatta ya ƙara aure ba. Sharaɗi na farko shine adalci.
Za ka iya kai adalci tsakanin mata biyu ko uku ko huɗu, ka cika sharaɗi na farko kenan. Ba ka iya adalci, to ka taƙaita da guda ɗaya. Wannan haka Allah ya gaya Qur'ani: fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Allah ya ce ku auri abin da ya muku daɗi na matan da ya halatta ku aura. Ku auri biyu biyu ko uku uku ko ku yi huɗu huɗu. Idan ba ku iya adalci, Allah ya ce fawahida, ku auri guda ɗaya. Ba ka tsallaka daga ɗaya har ka mutu. In ba ka iya adalci, to guda ɗaya ce taka. Wannan sharaɗi na farko kenan. Sharaɗi na biyu, ya zamanto kana da alba'a. Alba'a ɗin nan malamai sun yi mata fassarori. Ba manzo Allah ya ce: ya ma'shar shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Wanda ya samu ikon aure akan ku yayi aure. Me ake nufi da ikon aure? Sahihiyar magana, ababe ne guda biyu. Na ɗaya, kana iya sauke haƙoƙin da yake a kanka nata na ɗawainiyarta, cinta da shanta, wurin zamanta da sauransu. Na biyu, kana da lahiya wadda za ka iya biyan sha'awarta. To sai zamanto kai iyakacin lahiyarka iya gamsar da mace ɗaya ne. To shi kenan, kada ka ƙaro wata saboda za ka cutar da ita. Mun fahimci wannan? To sai mutum ya zamanto yana da waɗannan abubuwan guda biyu sannan ya halatta ya yi ƙarin aure. To a babin adalcin nan, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa idan ɗayanku ya zamanto man kanat lahum ra'atani, duk wanda yake da mata biyu, famala ila ihdahuma, sai ya karkata zuwa ga ɗaya ya bar ɗayan, ja'a yawmal qiyamati wa shiqquhu ma'ilun, zai zo ranar tashin kiyama ɗaya ɓangaren shi yana karkace. Da haka da an busa ƙaho kaga wani ya zo a karkace, to kada ka tambaya, la tas'al, lam ya'dil bainahunna, bai adalci tsakanin matan shi ba. To kuma adalcin nawa kalma ce mai sauƙin waɗi, amma wa aiki da ita nan ne maganar take. Haka ne ko ba haka ba? Mutum zai ce ai ni adali ne, yana da sauƙi ka gai. Amma idan aka zo ana bin ka keke da keke a shar'ance, to wala Allah za a samu kasawa a gare ka. Ku dubi misalin adalcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin iyalan shi. Al-Imam al-Bukhari da waɗansu malamai sun rawaito daga Anas ibn Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a ɗakin ɗaya daga cikin uwayen muminai, ɗaya daga cikin iyalan shi, yana a gidanta. Sai aka samu ɗaya daga cikin iyalan shi, ɗaya daga cikin matan shi, sai ta yi dahuwa, ta yi mai tanadin abinci mai kyau, sai ta ce a je a kai mai, amma kuma ran nan ba gidanta yake ba. Ka san duk waɗannan ababen mata na la'akari da su. Ce na ga wai kai ko kana gidana sai ta rinƙa yi ma sako, saboda mai alghaira, kishi. Ana shigowa da abinci, a wata riwayar Aisha ce, yana gidan Aisha radiyallahu anha. Sai aka shigo da abinci, ana shigowa da abincin, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga abinci, wance ta ce a kawo ma. Kawai Aisha sai ta kwaba kwanon. Mun fahimta? Yanzu sai kwanon ya kife, da ya kife sai aka yi hasara biyu: abincin ya zube, sannan kuma kwanon ya fashe, kwanon ya kare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in kai ne yanzu me za ka yi? Ha, a jiya mun gayi cewa a gidan kowa akwai me? Akwai matsala, amma ina ake tsere ma juna? Idan matsalar ta bayyana, ya za a magance ta? To yanzu kaddara kai ne kana ɗakin amarya, sai uwar gida ta turo kwano ɗan tsada wanda yake mai zahin karyewa, ɗan 50,000 misali, ko ɗan 10,000, ɗan jikka 50, kuma an maka farfesu irin wanda kake so. Ɗaya daga cikin 'ya'yanka ko 'yan aikinka ko wani yaro yana shigowa da abincin, sai ta sa hannu ta make kwanon, sai abincin ya zube. Na ɗaya kenan, kaga abincin ai naka ne yanzu, an maka ɓanna, sannan kuma kwanon amarya ya karye misali. To ya za ka yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tashi, kwanon nan da ya kakkarye, sai annabi ya harhaɗa shi Sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma yana tattara abincin, sai yana cewa gharat ummukum, gharat ummukum. Yana ce ma wanda ya kawo abinci, ce kaga mahaifiyar ku ha kishi ya taso, wannan kishinta ya taso, wannan kishinta ya taso. Baki abin da ya yi kenan. Sannan sai ya ce ma wanda aka aiko, ya ce mishi amma dakata. Sai ya je cikin kayan Aisha ya ɗauko irin wannan kwanan, sai ya ba yaron, ya ce ka kai mata, ina'un bi ina'i. Kwano ana rankon shi ne da kwano, wa ta'amun bi ta'am. Abinci kuma ana rankon shi ne da me? Da abinci. Da haka sai aka bar a ɗakin da sai aka bar wanda ya karye, wanda bai karye ba sai aka tura shi a wancan gidan da ya hito. Shi kenan matsalar sai ta kare. To amma idan kai ne, wala Allah ba na farko da zaka fara kunduma mata zagi ne. Yar kaza kaza kaza, ai idan ta yi ke iya abinci ne, ai idan ta yi kaza, ai idan ta yi kula. Duk annabi bai wannan ba. Yace ta'amun bi ta'am, ina'un bi ina, kwano da kwano, abinci da abinci. Shi ke ce gharat ummukum, mahaifiyar ku kishi ya motsu kawai, shikenan aka wuce matsalar. To ga gana annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi adalci a tsakanin waɗannan iyalan nashi. Daidai da annabi sallallahu alaihi wasallam, daidai da abinci ya ka yana so ya raba, ko ya kawo wata kyauta yana so ya raba, ko kuma kwana yana raba kwana, sallallahu alaihi wasallama, annabi baya fifitar da ɗaya akan ɗaya. Yanzu akwai wanda baya adalci wajen rabon kwana, yakan iya ɗauki kwanar waccan sai ya baiwa wannan, musamman idan ta yi kuskuren ɓata mai rai. Mun fahimta? To annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yufaddilu ba'dana ala ba'din. Manzo Allah ya kasance bai fifitar da sashen mu akan sashe a wajen rabon kwana, bai fifitar da ɗaya akan ɗaya, saboda tsabagen adalci da kulawa da shari'a da haƙƙin mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam daidai da balaguro zai bai cewa kawai amarya kimtsa kayanki da ke za a tafi, ko wance kimtsa, a yakan yi ƙuri'a ne tsakaninsu. Kana da mata biyu, kana son kai balaguro, ko kana da uku ko kuma huɗu, kana son kai balaguro, yaya za ka yi? Shi ne sai a yi ƙuri'a. Misali ka ɗauko kana da huɗu, sai ka rubuta takarda huɗu misali, uku ka sa musu banza banza banza, ɗaya ka sa balaguro, sai a garwaye, sai ka ce kowa ta zaɓa, kowace ta ɗauka. Wadda ta ciyo balaguron ko ita ce uwar gida mai shekara 80 da ita za a yi. To wannan shine me? Shine adalci. Shi yasa daidai da baka da lahiya, misali ka san wance ta yi kula da kai, ko da baka da lahiya ba za ka ce to ni na koma gidan wance ba, a'a, sai da izinin su. Sai a yi meeting, reunion, sai a ce duk a tattaro su. To kun ga gaskiya ba ni da lahiya, amma zan so a bar ni gidan wance in yi jiya. In suka ce mu amince, to shikenan sai a yi. In suka ce ba mu amince ba, shikenan sai a rinka a ɗauke ka nan a kai ka can gobe, haka za a yi ta yawo da ke. Shi yasa al-Imam Bukhari rahimahullah da ya rawaito hadisin da Aisha radiyallahu anha take cewa rishin lahiyar da manzo Allah wanda ya rasu a ciki, idan aka tashi da safe sai ya tambaya, ko idan aka zo da dare sai ya tambaya, ya ce gobe a gidan wa nake? Sai a ce gobe kana ɗakin wance. Ya aka zo gobe, gobe yana ɗakin wance, a ɗakin wa nake? Sai a ce gobe kana ɗakin wance. Suka fahimci cewa yana son a aje shi ne a ɗakin Aisha. To amma su kuma da yake kishinsu na adalci ne, ba mahaukacin kishi ba ne, kuma a manufarsu shine daɗaɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallama, gaba ɗayan suka yi ittifaki suka ce a kai annabi inda yake so sallallahu alaihi wasallam. Shi ne aka kai shi ɗakin Aisha radiyallahu anha har a can ya rasu. Sannan kuma yana daga cikin ababen da ya kamata mu sani game da abin da ya shafi adalci tsakanin mata sama da ɗaya. Allah bai kama ka da abin da ya shafi so na zuciya. Dan duk wanda mutum biyu suka taru a wajenka, sai ka ji kana son ɗaya sama da ɗaya. ‘Ya'yanka ne, matanka ne, abokanka ne, maƙwabtanka ne, in dai mutum biyu suna a wajenka, to sai ka yi son ɗaya sama da ɗaya. Kuma gwargwadon yadda ake kyautata ma, gwargwadon yadda kake son mutum. Haka Allah ya ɗan adam ma, idan kana da mata biyu, ɗaya Tana da tattalinka, tana kula da kai, tana kyautata ma, ba ta munana ma, tana taka tsantsan da bata ma, za ka yi zuciyarka ta yi karkata a wannan ɓangaren. Amma inda za ka zo da za ka isko ta da kazamta, ko take ma mummunar magana, ko da ba ta kula da kai, ko da tana maka da sauransu, sai ka ji ba ka ƙaunar ta kamar yadda kake ƙaunar waccan. To a wajen adalcin soyayya, Allah Maɗaukakin sarki da kanshi ya nuna cikin Ƙur'ani cewa ba ka iya adalcin soyayya. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba za ku iya yin adalcin soyayya ba tsakanin matan ku walau harastum, ko da kuna kwaɗayin yin haka, ba za ku iya ba. Sai dai Allah ya ce, amma duk da haka, fala tamilu kullal mail, kada ka karkata karkata ta gaba ɗaya. Kada ka ji wannan ya kace to shikenan, Allah ya ba da izini kenan, sai karkata gaba ɗaya. A'a, Allah ya ce kada ka karkata gaba ɗaya. Fatadharuha kal mu'allaqa, sai ka baro waccan kamar misali ratayayya, wadda ita ba sakakka ba kuma ita ba mai aure ba. Allah ya ce kada ka yi wannan. Haka a ɓangaren kwanciya, mun fahimta, a ɓangaren kwanciya ba a cewa yadda misali in kana ɗakin wannan, duk in ka zo za ka yi kwanciya da ita, wala Allah so ɗaya, wala Allah so biyu, ko kuma kullum. Mana ba a cewa yadda ka yi jima'i da waccan, dole irin wannan jima'i za ka zo ka yi da wannan. Saboda abin da ya shafi kwanciya yana da alaƙa ne da ababe guda biyu. Abu na farko, game da sha'awar shi namiji. Akwai lokacin da wala Allah kana da sha'awa, akwai lokacin da baka da sha'awa. Za ka iya ka hito da kasuwa a buge a gajiye, shike da baka da wata sha'awa, yanzu babu da kake so sai kwana. Mun fahimta? To ba mamaki kuma a yau baka gaji ba, kana da sha'awa. Kenan jima'i ya ta'allaka ne da sha'awar mutum. Ko da mata ɗaya gare ka, akwai lokacin da za ka baka sha'awar ta. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, ƙwarewar ita macen wajen gamsar da kai. Ma'ana akwai wadda idan ka zo, ko da baka da sha'awar, ta san yadda za ta yi ta motsa sha'awar taka. To akwai wadda ta kuma sugumce kamar an shika dussa. To kaga kenan ba lahinka ba ne. Da haka wannan kayan ka zo ta yi kwalliya, ta san irin ababen da za ta yi wanda za ta ja hankalinka, ta san yadda za ta tayar da sha'awarka, ta san yadda za ta kusance ka, ta san yadda za ta sa ka matso a wajenta. Wannan gwargwadon ƙwarewarki, gwargwadon me, gwargwadon yadda zai rinka kusantar ki. Da haka Allah bai kama mutum cewa me, cewa dole. Za a ga wani lokaci wai mutum ya ce shi saboda tsawagen adalci, wai har dariya in yana yi a wannan ɗaki, wai sai ya ƙirga dariya nawa yi a wannan ɗakin, saboda in ya dawo nan yi dariya. To kaga za ka yi dariya ne baka jin daɗi, ai sai ka san mahaukaci. Yanzu haka kana za ka yi hauka ce wannan. Abin dariya in ya kama ai dariya, abin murmushi ya kama ai murmushi, amma ba dole ba a ce to tun da ka yi dariya a can, dole in ka zo nan sai ka kirkiro dariya. Wannan ba abu ne wanda za a cewa dole sai ka daidaita su a kai. Kamar yadda idan kana ɗakin waccan, bai hana a ce za ka zo ɗakin wannan. Kamar akwai da suke tsammanin wai idan kana ɗakin amarya a yau, to uwar gida baka da wata alaƙa da ita sam. A nan ba haka yake yi ba. Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya dawo la'asar, sai ya bibi ɗakin matan shi, yallan shi gaba ɗaya, ya shigo ɗakin waccan, ya gaishe ta, ya binciki halinta, me take buƙata, ya huce, ya zo ɗakin waccan, ya huce, ya zo ɗakin waccan. Ɗakin wadda kwananta ne, wanda yininta ne, sai ita ce ta ƙarshe da yake shiga wajenta. To misali ka dawo daga kasuwa, za ka kwana ɗakin uwar gida, shi ke da wannan ba zai hana ba ka zo ka ga amarya, ka ji meye halinta, ya ta ini, me take buƙata, akwai wata matsala, babu wata matsala, sannan sai ka dawo ka kwanta ko ka dawo ka zo inda kake. To akwai matan da su a wajen su wai tunda ba ranar girkin wance ba ne, ba ka da wata alaka da ita. Wannan ba shari'a bace. Abinda aka haramta maka shine, abinda aka hana maka shine, wanda zalunci ne wannan, kana kwanan ɗakin waccan, sai ka rinka satar kana zuwa kana kwana a misali, shikenan daidai dare yayi, misali ƙarfe 1 na dare, sai ka motsa ka tana kwana, kawai sai ka sonce ka je can kai kwana, sai asuba sai ka lallabo, saboda ka sai ta ba tashi sai asuba, sai ka lallabo kun ka dawo ka kwanta. Wannan zalunci ne, baya halatta. Ko kuwa kana ɗakin waccan amma ka rinka kewaya kana kwanciya da wannan, wannan shine zalunci. Amma ka shiga a wajenta da abin da muka yi bayanin na wannan baya da ainihin laifi. Hadisai sun tabbatar da wannan a Bukhari da ainihin cikin irin Sunan Abi Dawud da abin da ya kama da wannan. Wannan duka Shari'ar musulunci ta ba da izini kana iya kai wannan. Wannan wani ɓangare kenan da ya shahi babin alaƙar mutum wanda yake da mace sama da ɗaya. Bari mu ƙara wata matsala da galibi akan yi tambaya akan ta, shine yaya za ka raba kwana? Ku duba, shari'ar musulunci ta ce ka raba kwana tsakanin matanka, haƙƙi ne wajibi, amma bata gwadi ba ya za ka raba ne. Mun fahimta? In ka ga dama za ka yi kwana ɗaya ɗaya, misali kana da mata biyu, in ka ga dama za ka raba kwana ɗaya ɗaya, in ka ga dama za ka raba kwana biyu biyu, in ka ga dama za ka yi rabin yini yini. Ka ce idan na taso da sahe ina gidan wance sai magariba, da ainihin rana ta faɗi to na kurɗa wancan gidan kenan, zan kwana a nan in tashi sai gobe da magariba kuma in yi gidan wance. Gwargwadon yadda kuka ittifaki, za ka zauna ne da kai da su, sai ku zauna ku yarjejeniya a yi ittifaki. Haka abin da ya sha in kai balaguro, galibi za ka ji masu matan nan biyu uku sun cika mutane da tambaya, in na dawo da balaguro na zan sauka? Kai har kai balaguro baka san da za ka sauka ba, har ka dawo baka san da za ka sauka ba. Wannan matsalolin tun radda aka yi ƙarin amarya ta zo, to ba za a yi sati ɗaya ba sai an gama tattauna wannan matsalolin, saboda komi ya zamanto mai a bayyane yake. To idan na yi balaguro, idan kana raba musu kwana biyu biyu ne, to shi kenan ka yi kwana ɗaya a nan, sai kuka ittifaki cewa a salon canjin tahiyar rabon kwana bai canza ko na yi balaguro. Da haka na yi kwana ɗaya a nan, to na je na yi balaguro, ku yi ta lisayin kwanakin. Mun fahimta? To gobe kenan yana gidan wance, banda gobe yana gidan wance, haka za a yi ta auna, yana nan yana can yana sai da zai balaguro gidan wanda zai faɗo sai ya faɗo. Kuna ku yi rabi a wannan. Ko ka ce a ka'idar ka kai in kai balaguro kana raba kwana biyu biyu, ka yi kwana ɗaya a nan, to in ka dawo yanzu za ka dawo ka cika ma wannan kwananta na biyu, sannan sai ka je ka cika a can. Mun fahimci wannan? Ko kuwa ka ɗauka cewa a kai ka'idar ka in kai balaguro gidan da ka bari ba nan za ka dawo ba. Kuka gwargwado yadda kuka ittifaki. Mun fahimta? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Daman malamai ka'idar da muka sha bayani shine duk abin da shari'a ta ce ayi amma bata ga yadda za a yi shi ba, to sai a kuma ma al'ada, yadda kuka ittifaki, yadda kuka saba. Wannan shine abin da yake a kanku. To yana da haka a ɓangaren wannan kenan. A ɓangaren soyayya muka ce ba za ka iya wannan ba, ba a zargin ka da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama an saba tambayar shi kamar yadda yake a hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, aka tambaya Annabi, man ahabbu an-nasi ilai? Asalin wannan kisar abin da ya faru shine Amr ibn al-As radiyallahu anhu shine Annabi ya nada jagora a wani yaki. Sai ya ce to nada shi da aka yi din na akwai su wani da su Abubakar da su wani da su wani, wanda ya nuna kenan shi da Annabi ya yi so. Saboda Annabi yana da wata ɗabi'a, in kana mu'amala da shi za ka aza cewa ya yi son ka sama da kowa, kowa ka yake doka. Anas zai je yana cewa babu wanda Annabi yake so kamar shi, Abubakar ma haka, Umar ma haka, Uthman ma haka, Aliyu haka, saboda mai kyaukyawan halin shi. Shi yasa Jarir ibn Abdullah al-Bajali da ya musulunta daga baya yana ba da labari ya ce Annabi bai taba ganin shi ba sai ya murmushi. To kaga ba shi kadai Annabi yake ma, shi abin da ya ɗauka shi ne Annabi yake ma haka. Duk ya gan shi sai a da ka'idar Annabi ce, duk ya ganka sai ya maka murmushi, sallallahu alaihi wasallam. To da aka ba Amr ibn al-As wannan matsayin sai ya ce to bari ya tambaya Annabi shi, Annabi wane ne kai so a duniya? Sai ya ce Aisha. Ha? Suka ce laisa an hadha nas'aluka, ba kan iyalan ka muke tambayar ka, ana nufin fil rijal. Ya ce Abubakar, Abubakar. Sannan wa, sannan wane? Sai ya ce sai da na ji tsoron kare zama ba za a ambace ni, sai ya dakatar da tambayar. To kaga wannan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi ya ga cewa Aisha hiso daga cikin matan shi. To yanzu ya halatta ka ce wancan na hiso, a za a tambaye ka wane, misali ga amarya ga uwar gida, ka ce wanne ka hiso? Za ka haddasa da fitina baka yi anniya ba. Ha? Da haka duk abin da zai kawo matsala ka guje shi, tunda ba cewa aka yi wata sunna ce ka rinka yin haka ba. Mun fahimta? Amma misali a waje wani ya tambaye ka dan ka ba da labari, wannan baka da illa. Sannan wannan fikirar da wannan tunanin da ke ga mutanenmu cewa wai babban mata, karaman mata, me yake nufi da wannan? Me bambancin babbar mata da karama? Wai har ka ji har wata tambaya ake, wai idan mutum yana da mace sai ya sake ta bai dawo da ita ba sai ta gama idda, kahin ya sake auro ta karo na biyu sai ya je ya auro wata.
Mun fahimta? Bayan waccan ta gama, sai sake auro ta bayan ta gama idda. To wayan cikin biyu din wacce ce uwar gida, wacce ce karama? Shari'a ba ruwanta da wannan. Kun ga istilahi na cewa wance ta ce uwar gida, wance ita ce karamar mata, wannan ita ce babba. A nan ƙasashen mu ne akwai su. Idan ka tsallaka ka zo ƙasashen Laraba, ka ce wani alkabira sagira, bai ma fahimtar ka. Su abin da suka sani dukkan su matan ka ne. Da haka a shari'a babu wani mataki wanda za a ce wannan haƙƙi ne na babbar mata uwar gida kaɗai, amma banda amarya. A'a, dukkan su matan ka ne. Yau wannan ta shigo, eh, jiya waccan ta shigo, eh, to dukkan su abu ɗaya ne. Haƙƙin waccan ita ce. Sai ya ga wani lokaci saboda irin wannan fikirar sai a ce komi gidan uwar gida yake. Ha? Sai a ce a da makullanka na arziki da komai da komai da abinci da komai yana hannun uwar gida. Da haka ita wannan amarya in ta taso za ta zo tambayi uwar gida ne. Wannan ba adalci ba ne. Shari'a ba ta ce uwar gida ake keɓancewa da irin waɗannan ababen ba. To yana daga cikin haƙƙoƙi na mace akan mijinta annafaka, ciyarwa. Ciyarwa tana ɗaya daga cikin haƙoƙin da mace take bin miji. Idan muka ce annafaka, ciyarwa, ya ƙumshi abin da za ta ci ta sha, ya ƙumshi ɗawainiyar rayuwarta. Tunda ai ci da sha daban, ɗawainiyar rayuwa daban. Akwai abin da suka gitto mutum na buƙata. Mun fahimta? Tana buƙatar kaza, tana buƙatar kaza, tana son kaza, tana son kaza. Duk wannan abun gaba ɗayan rayuwarta, ɗawainiyarta, cin shan shantar, bukatunta gaba ɗaya, daga radda ka ɗauko ta daga gidansu ta dawo gidanka, to sun hauka. Mun fahimta? Babu wani ka ce a je wajen iyayenki su yi miki kaza. A'a, yanzu haƙƙinta yana akan wuyanka ne. Yara ta yi min, yara ta yi akan wuyanka. To haka inda za ta kwantawa, gidan da za ta zaunawa, saye za ka yi kai ka sani, haya za ka ɗauka kai ka sani. Mun fahimta? Hatta adon kayan gidan kanka yake. Ha? To kaga yanzu tsakani da Allah mutanen za ga idan aka zo matsalar aure, mutum ya ce san ba zai yadda da al'ada ba, ya ce san bai yadda da bid'a ba, sam shi bai yadda da haramun ba. To ka kyauta, baka son bid'a, baka son haramun, baka son mugunyar al'ada, wannan abun yabo ne. Allah ya sa albarka, ka kyauta. To amma al'ada ai ba duk ta saba ma shari'a ba. To sai mutum ya ce shi al'ada ce gaba ɗaya ba a yi, shari'a yake so, sunna sak, bid'a sam. To madalla, wannan gadashen da ake yi ana kawo ma kana kwanta ba haƙƙinka ba ne. To tunda shari'a kake so ka ce a kada su kawo komai, za ta iskuwa a shi. Tunda in ka duba a ƙasashen mu daga ƙarshe kyauta ne yake ba mu mata. To shikenan, ka kai shika 200 ko ka kai 300, to tsakanin gado da koba da salon da kaza da kaza da kaza, abin da za a kashe sai a kashe 700, wani lokaci har miliyan 1, wani lokaci har sama da miliyan 1, kuma a rakota da buhun shinkafa da buhun hatsi da buhun kaza da buhun kaza. Masha Allah, waɗansu ma har a ɗauko kuɗi kuma a jibga ma jika 200, 800 duk a baka. Sai mutum ya ce a gaskiya surki na masha Allah. Kenan da ƙarshe nawa matar ta kama ma? Kyauta, har da riba, har da ƙari. To a nan baka jin mutum ce shi bai yadda da al'ada ba. To wannan ma al'ada ce. Ha, sai a ce ta ƙwarai ce. Har ka ga mutum ya mai da abin ya zama haƙƙi. Idan aka kama mai mace ƙungurminta sai ya koma suka. Ya ce na kai kuɗi kawai an kawo min mace ƙungurmi. A wannan sadaki ne ka biya mala. In ta ga dama ko cokali ba za ta zo da shi gidanka ba, komai yana kanka. Da haka da sayan gidan a shar'ance, da wurin da za ta zauna, da abin da ya shahi gaba ɗayan kayan gidan yana a wuyanka. To yadda ake rikici kan kawo goro ko da dabino, to ya kamata ku rinka rikici kan wannan. Amma wannan da yake gara basa ce take haɗowa, ba wanda ko malamai ba su taliki. Ko taliki ba yi. Wannan sadakin da ka kai haƙƙinta ne, in ta ga dama za ta je kawai ta so nama datse, ta ce a yanko mata na miliyan 1, ta ce a kawo mata mashru, kawai ta ci ta miƙe ƙawahu, haƙƙinta ne, abin da ta ga dama za ta yi da shi. Mun fahimta? Shi yasa wannan babin na sadaki ana cin haƙƙin mata da yawa gaskiya. Mutane da dama suna abin nan. Ko ga mutum ya ɗauka cewa matar shi za ta rinka ciyar da shi. A nafaka tana kan namiji ne.
Allah madaukakin sarki yana cewa wal walidatu wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wanda ake ma aihuwa, wanda shine miji, to akan shi ciyarwa da tuha da yin tuha yake. Matarka cinta da shanta da tuhanta yana a wuyanka. Gidan da za ta zauna yana a kanka. Ko da sakin ta kai, kayan ta gama idda za ka zauna da ita a gidanka. Shi yasa Allah ya ce askinuhunna min haythu sakantum. Sai dai ciyarwa, shayarwa, ɗawainiyarta, Allah ya ce bil ma'rufi. Me al ma'ruf? Shine ba za ka zalunce ta ba, kai kuma ba za a ɗora abin da ba ka iya ba. Dan mun gani cewa abin da ya zo a shari'a ba ƙayyade ba, to yana koma zuwa ga me? Zuwa ga al'ada. Allah ya ce ka ci da matarka, amma bai ce nawa zaka ba ta ka tashi da safe ba. Kwanan hatsi zaka auno mata, kwanan shinkafa, gwargwadon da al'adar ku ta gudana. Irin mutum mai ƙarfi irin naka, wata ɗawainiya ya kamata, to gwargwadon wannan zaka yi. To ita kuma ba za ta burjaye mata ce a'a, ai ita kaza za ka ba ta, alhali baka da iko ne. Da haka abin da ya shafi ɓangaren tuwa za ka yi gwargwadon iyawarka ne. Abin da ya shafi takalmi, abin da ya shafi sabuni, abin da ya shafi kayan ado, kayan kwalliya, bukatunta na yau da kullum, za ka yi ne gwargwadon iyawarka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, fattaqullaha mastata'tum. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Gwargwadon arzikinka. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Wanda Allah ya bashi yulwa, to ya yulwanta ma iyali ne. Wanda Allah ya kuntata mai arziki, ma'ana bai bashi wadatar kuɗi ba, to shi ma falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. To amma ba za a ɗauki 'yar mutane a baka aure ba kuma ta koma ci da kanta. Wannan zalunci ne. Ko kuma a'a, iyayenta da suka baka aure kuma su koma ciyar da ita, wannan zalunci ne. Ko mutum ya ce a to shikenan, ai tana aikin gwamnati. Daga cikin malalatan maza a yanzu akwai wanda yanzu an koma auren 'yan boko da ake yi wa da dama daga cikin mutane auren jari ne suke, auren jari ne suke. Sai ce shi bai son manjimil, suke cewa wai wadda ba ta aikin kuɗi, wai manjimil, shi bai son ta saboda ita haka take zube, komi nata a kanka. Da haka in ya samu wata hajiya yar business sai ya aure, ko kuma ya nemi ina mai aikin gwamnati wadda idan ta ɗauko albashi za ta rage mai nauyi. Asuli in ka ga namiji ya tsaya jiran mace ta ɗauki nauyin gida, to malalaci ne, malalaci ne. Saboda kamar yadda muka yi a baya a darasin jiya, gwargwadon yadda matarka ke ɗauke nauyin gida, gwargwadon yadda ƙimar kake zube a idonta. Maimakon ka biya haya, sai zaman to take biya haya. Za ka sa doka a gida? Ba za ka sa ba. Maimakon ka ciyar da ita, sai ta ciyar da kai. Sai ta ce to za ta hita, ba kai suka ce ba za ta hita ba. Tunda idan ka ce ba za ta hita ba, ba za ta hita ba ko shikenan, sai ta zama dama abincin nata ne, kuma za ta dawo sai ta yi kwancin ta gidan ruwa. Sai ka dawo gida wurjan jan yunwa ta koro ka, ke na abinci ka ba da kuɗi, me za ka ce? Abin da kunya. Wai ni nakan yi mamaki in ga namiji wai ya bar matar shi tana aikatau, ta zo gidan wannan ta yi wanke-wanke, ta yi shara, ta yi daka, ta yi kulkule, don ta samu abin da za ta saka a bakinta. To kai inda duk maza irin ka ne, shi wancan da aka je gidan shi ake aikatau din, da za a samu aiki a gida ne? Da ba za a samu ba. Wai har kaga dan ba dan rashin kunya, wai ta yi wannan aikin ta wahala ta samu abinci, wai kuma sai a je a ce to mai gida ga abincin da aka, sai ya ci ya koshi, sannan kuma sai ya tura mata kwano. Allah wadan naka ya lalace. To kaga irin wannan ai shine kamata ya daura zane kuma ta sa wando. Ma'ana ita ce namijin, shi kuma shine me? Shine mace. Shi yasa galibi wannan suke dangana sanda. Za ga auren ba zai, galibi auren bai ɗoruwa. Irin masu son banzan nan ma, alhaji ya mutu ya baro hajiya. Sai ya ce wallahi shi yanzu ba abin da yake so kamar ya samu irin hajiyoyin nan da mazansu sun mutu. Auren su ba haramun ba ne. Ka auri mai kuɗi ba haramun ba ne. Amma ka sani, wani zai ce ma a ai Khadija tana da arziki, manzo Allah ya aure ta. To ita irin Khadija ce? Kai irin manzo Allah ne? Khadija ka taba jin ta goranta ma annabi wani abu? To wannan kuma daman kai ne ka zo dan burgamen ka. Kana bata mata daga cika ga na saki ka. Ita ce za su sake ka dama. Shi yasa Bahaushe ya mai suna ce wai dangana sanda. Ma'ana sandar ka dangana take, da an bata da zaka ɗauka ne kawai kai gaba. To duk waɗannan suna daga cikin ababen da ya kamata a ce mutane sun kawo gyara. Abin da yake a kyau, kun ga ababen aure kullun ya zamanto kai ne ke gaban matarka.
Ko daidai wa daida kuka za akwai matsala. In a babin ilimi ne, ka zamanto kai ne dokta, ita kuma yana tana digiri na ɗaya. In a babin har da Qur'ani ne, ta har da ce, kai kuma kana fama da inna a'tainaka, to akwai matsala. Ka hita ilimi, ka hita arziki, ka hita yawan shekaru, wannan shine al-afdal. Amma idan ba ka, za a iya samun me? Za a iya samun matsala. Tare da cewa in ta yi ka ilimi ko ta yi ka arziki ko ta yi ka yawan shekaru, shari'a ba ta hana ka aure ta ba. Amma ka san da cewa cinta da shanta da ɗawainiyarta yana a kanka. Allahumma a babin kyautatawa da kyautata alaƙa da zamantakewa, idan ta hika arziki ko kuwa ba ta hika arziki din, wata ran buƙata ta taso, ita kuma tana da, sai ta taimaka ita ma. An zo sallar Idi, a Bukhari da Muslim hadithin ya tabbata. An zo sallar Idi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mata wa'azi. Ya ce, ya ku taron dangin mata, ku yawaita sadaka. Ya ce, dan na ga mafi yawan 'yan wuta ku ne. To da mata suka ji wannan sai suka yi ta sadaka. Abdullahi ibn Mas'ud, matar shi sai ya zamanto tana da arziki, sai ta ɗauko wata zinariya tana son ta yi sadaka da ita. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce, kinga, ni da 'ya'yanki mun yi cancantar wannan sadaka sama da wanda zaki ba ita a waje. Ya ce, a ba ta yarda ba. Ya ba ta fatawa, ta ce a ba ta yarda ba. Sai an zo wurin Annabi an tambayi fatawa, sallallahu alaihi wasallam. Haka za ka tambayi Annabi fatawa, manzo Allah ya ce, sadaqa ibn Mas'ud, gaskiya ya gaya miki. Da haka ke ma kada ki zamanto mai lankwasashen hannu. Ya barki kina sana'a, kina aiki, kina samun abun nan, sai aka zo wata rana, akwai ababen da ba sai kin tambaye shi ba. A babin kyautata me? Kyautata alaka. Misali, miskini ne, karhin da Allah ya bashi, duk sahiya ya baki shikka, ko ya baki 300, ko ya baki shikka 2. Rannan kawai kin samu kuɗinki, kin ci riba, ko kuma kin kwaso albashinki, sai ki zo ki dahuwa nagartacciya mai kyau. Da ya zo ya san da ba kuɗin shi ba ne, amma ke kuma me? Kin yi ihsani, kin kyautata mai. Duk da yake Allah bai wajabta miki ba ainihin ciyar da shi. To idan aka samu namiji bai ci da matar shi, to za a yi mai nasiha, kuma za a yi mai wa'azi, za ta kai karar shi. Idan duk ya kiya, sai ta kai shi gaba alƙali. Alƙali shi sharɗanta mai, kai, ko ka ciyar da 'yar mutane ko mu kashe auren nan. Dan haka idan aka yi mai wa'azi, aka yi mai nasiha, aka yi, aka yi, ya ƙi canza hali, ya halatta ta nemi saki saboda wannan. Mun fahimta? To amma akwai abin da gittowa ne yake, wata ran a samu, wata ran babu. Mun fahimta? Ko kuma a'a, wata kaddara Allah ya jarrabe shi da ita. Da yana da, kuma da yana da yana kyautata miki. Yanzu sai Allah ya jarrabe shi da ta kaddara, ya rasa aiki ne, ko kasuwa ba ta nan ga ciki, kuma sai ki haƙuri. Kada ki zamanto butulu. Dan butulce ma miji yana ɗaya daga cikin ababen da ke kai mata wuta. Za mu zo a cikin bayanin haƙoƙin maza da suke akan mata. Yana daga cikin ababen da shari'a ta tabbatar cewa mace ta rinka gode ma mijinta. Dan da Annabi ya ce musu su ne mafi yawa a wuta, suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, me dalili? Manzo Allah ya ce, takfurnal ashir, ba ku gode ma mazajen ku. Da ɗayan ku zai kyautata muku tsawon rayuwar shi, ɗaya rana idan ya munana sai mace ta ce, ma ra'aytu minka khairan qattu, a gidanka mi na gani in ba bala'i ba, in ba ma kaddara mi za a yi da kai? Kai gidanka kullum babu, kullum babu, kullum musiba. To wannan ba irin mata ba ne wayanda suke mata na gari. To wannan ciyar da mata din, ɗaya daga cikin sahabbai ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, me haƙƙin matar ɗayan mu akan shi? Manzo Allah ya ce, ka ciyar da ita idan ka ci, kuma kai mata tufa, kai ma idan kai mata, kai ma idan kai. Kamar yadda yana daga cikin haƙoƙin mata akan mazansu kula da ilimin mace, musamman ilimin addini. Kaga mace idan tana gidansu, kula da tarbiyyarta da rayuwarta da ladabinta da aƙidarta da sauransu ya shahi wa ne? Ya shahi mahaifinta. To sai ka ɗauko ta daga gidansu, sai ka kata gidanka, to nauyinta hatta na tarbiyyarta, hatta iliminta ya dawo a kanka. Da haka yanzu kana da zaɓi. Idan kai ka hita ilimi, gogagge ne, kana da ilimin da zaka buɗe Qur'ani ka bika mata, ka bika mata fiqhu, ka bika mata hadisi, shikenan sai ku hidda lokaci wanda zaka rinka bika mata karatu da ilimi. Idan baka da ilimi, to dole yanzu ka nemo inda za ta samu ilimi. Shi Ne sai ka je ka dibi 'yar uwarta daga cikin mata wadda ta hita ilimi, sai ka ce ta rinka zuwa ana bika mata karatu. In makaranta ce wadda ake biya, ya rataya a wuyanka ka biya, haƙƙi ne a wuyanka. Mun fahimci wannan? To amma yanzu sai ka ta ce shi bai da ilimi. Ta yi baka da ilimi. To amma kai ba za ta zauna haka ba. Sai ce kuma shi matar shi ba ta zuwa makaranta. To ka zama azzalumi kenan, ka danne mata haƙƙinta. Wani lokaci za ka ga idan aka rasa makarantar mata wadda mata ke karantarwa, sai ce shi namiji bai karantar da matar shi. To karantar da ita ma, a shi baya da ilimi, a ai ba za ta zauna haka da jahilci ba. Sai ka game mutane suna ɗauko matsalar cewa a ai tun da namiji ne ke karantar da ita ana gudun aikin asha. Na'am, akwai yiwuwar haka, akwai namijin da fasiki ne. To ai dama wanda yake fasiki ne ba yarda da shi ba, asali ba a ma ba shi karantarwa ne. To amma za ga galibi mutane malamai kawai suka yi tuguma. Yanzu dan girma Allah, bari mu hito baro baro kowa ya fahimce mu. Matarka za ta zo gaban ƙato likita ya ja ɗaki ya ƙulle gambu kuma ta yi ta tsirara. Wani lokaci ya saka hannun shi har a ma'aiwarta. In ka taɓa mutum sai ce me? Ad-daruratu tubihul mahdurati. Haka ne ko ba haka ba? Akwai wuraren da maza ke karɓan haihuwa, akwai wuraren da suke allura, akwai wuraren da suke ecography. Su ba maza ba ne, ba su da sha'awa ne, ba su sha'awar mata ne. Wannan duk ya yadda, ya yadda. Za ta zo kasuwa ta gogu da mai shago, ya gogu da ita, tana zuwa sayin kayan miya, yana hira, yana zolayar ta, duk yana ga wannan duk ba maza ba ne, malam ne namiji. Sannan matar ka karan kanta idan ba tana fasika ba, yaya cikin matan da sun kai 50, 40 ita kadai malam zai so? Ha? To ga wannan duka ba hujjoji ba ne. Sannan mu kaddara, Allah ya sauke, abin nan da ake gudu ya faru, ta afka ma kaba'ira, da a barta da jahilci ta mutu kan shirka, wanne ya muni? Ha? A ce ga wata ta mutu mushrika, ga wata tana da ilimin amma ta yi zina. Cikin biyun wanne ta yi wata? Ƙara mazinaciyar da waccan, tunda ita wannan zinar da ta yi, Allah maɗaukakin sarki yana sanya ta ƙarƙashin ganin damar shi. In ya ga dama ya gafarta mata, in ya ga dama ya yi mata azaba. Amma wadda ta mutu tana mushrika, in raƙumi da kayan da yake ɗauke da su suna iya wucewa a huduwar allura, to tana iya shiga aljanna. To ballantana kuma abin da ya shafi alfasha da mata ba makarantu kadai ba ne. Yau sai dai wanda Allah ya tsare, alfasha da mata ya yaɗu. Mai kayan miya sai ya alfasha da matarka. Wani lokaci wata matar idan aka ce maka ga wanda ya aikin ashacin da za ka yi mamaki ba. Yanzu akwai wanda ya taba zuwa yana tambayar ɗaya daga cikin abokanmu, yake gaya muna, yake cewa an zo tambayar shi fatawa. Mutum ne yana da mata ma'aikaciya, tana zuwa aiki. Ya ce ran nan kawai sai ya zo ya ɗauke ta ya dawo da ita gida. Yana kawo bakin ƙofar ma'aikatar sai ya tsinkai mai gadi suna kokowa da ita. Mai gadi, mai gadin ƙofa, ba wai shugaban ma'aikatar ba ko ɗaya daga cikin, a mai gadi yana wasa da ita. Ya hisge ta, ta hisge shi, ana kokowa. Wai shi ne ya zo tambayar mara, wai ya sake ta ko ya barta. To kaga irin wannan aikin ba sha a sha ku da shi yasa asali a shari'a mace ta karantar da mace ne, namiji ya karantar da namiji. Amma idan lalura ta kai inda sai maza sun karantar da mata, to sai a dubi sharuɗa da ƙa'idodi gamsassu wanda za su kiyaye alfashar ta abu, to sai su rinka karantar da mata da gwargwadon buƙata da gwargwadon hali. Ba mu hoje ko ina ba kuma lokacin ya karkare. To za mu kwana a nan. Da haka ku bi mu sauran bashi insha Allah ta'ala, tun daga abin da ya shafi sauran ragowar haƙƙin matan har ya kai ɓangaren sauran ragowar haƙƙi na maza insha Allah ta'ala.